Shin kun taɓa tunanin yadda abortion ko kuma zubar da ciki ke wakana, sannan da kuma illolinsa? Wanda kuka gani an zuƙe jaririn idan cikin yana ƙarami ne, wata 1 ko 2 ko makamancin haka. To amma me zai faru bacin baby ɗin ya girma ya kai wata 20 ko kuma makamancin haka? Kamar yadda likitoci suka faɗa, a wannan lokaci zubar da ciki ya ma fi haɗari. Kuma ba ma likitoci ba, malamai da yawa sun faɗa, sun ce zubar da ciki a wannan lokaci tamkar kashe rai ne guda. Da farko za a saka wannan abu mai kama tampon domin a buɗe bakin mahaifa, sai a saka waɗannan ƙarafuna a ƙara buɗewa. To a wannan karin baby ba ta zuƙu ba, sai dai a fara da zuƙe ruwan mahaifa. Wanda ganin ne za a ɗauko wannan ƙarfen a zira a cikin mahaifar mace ana giggintulowa. Kamar ta gani, a saka a gintulo ƙafa, ƙara saka a gintulo hannu, har a gama gintile komai da komai na jikin yaron baki ɗaya. Idan an gama gutsure-gutsure da fashe-fashe, sai a zo a juya su a wani waje a komai da komai yana nan. Idan har akwai abin da babu, to ba a gama ba, sai a ƙara zuwa a je a ciro shi. Idan kuma komai yana wajen, sai a shikenan, an gama, an kashe rai, sai a je a binne rai. Hanyoyin nan da ake bi wajen zubar da ciki ba suna da illolinsu. Kamar wacce gani ana gutsure-gutsure, za a iya zuwa a gutsuro da mahaifar taki baki ɗaya a finciko ta, wanda ke da haihuwa kuma har abada. Ko kuma gashi nan uwa uba maternal death, mutuwa ƙarshen ta kenan. Matsalar mafitsara ne, cervical abubuwa, infection da sauransu. Kamar kasan ni ba ma'aikacin lafiya ba ne, wani babban likita ne kamar su gani na ji yana bayanin haka, na zo na fassara muku. Ni kuma na kawo ne saboda na faɗi illar, sannan kuma da kashe ran da ake, sannan kuma ke wacce ake abortion ɗin sani da cewa zaki iya mutuwa wannan, kuma me zaki je ki cewa Allah. Idan da wani gyara, ku zo ku gyara mana, mu haɗe a comment section. Allah samu dace.